'Yan TikTok suna farin ciki bayan da gwamnatin Katsina ta ƙwamushe babban ɗan ta'adda Umar Bana ya fito takara a Maiduguri. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mutane daban-daban, musamman ma dai 'yan TikTok, sun fito kwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suka fito suke ta farin ciki bayan da aka zo aka ƙarasa sulhu da 'yan ta'addar jihar Katsina. Inda fa akan haka ne dai mutane da yawa suke ta magana akan cewar tunda har aka san inda 'yan ta'addan suke, har aka je aka yi sulhu da su, to ai bai kamata a sake su ba, kawai ya kamata a kama su a hukunta su, domin kuwa hukunci shine ya fi cancanta da su, ba wai a rabu da su su dinga abubuwan da suke yi ba. Inda shi ma dai Aminu J Town ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya magana akan cewar gaskiya ma wannan mutane sun riga da sun rena wa gwamnatin Najeriya hankali, domin ko fa bai kamata a yi wannan abu ba, tunda sun riga da sun shigo hannu, bai kamata fa a ce an sake su ba, ya kamata a kama su a hukunta su. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ko ganin idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Da farko dai, kafin a ce komai, idan za a ce ɗan wannan malamin, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa iyayensa da alkhairi. Duk wanda ya ɗau nauyin karatunka, ko da ₦10 ce, ya ba da gudunmawarsa a ciki, Allah ya saka masa da alkhairi. Ku saurara ku ji, babu wata mafita fa, shi ɗan ta'adda ya ƙasa ake. Wannan su ne ainihin malamai fa, magada annabawa, wakilan annabawa, masu fassara Alkur'ani da gaskiya ba da son zuciya ba.
Sai ce ai gwanda a na ce a yaƙe su. Na ce asali abin da addini ya ce shine a yaƙe su.
Shi kan wancan tiƙeƙen mummunan da ya buɗe but, ba mu san suwa yake wakilta ba, amma dai ba annabawanmu ba.
Abin da dokar ƙasa ta ce a yaƙe su. Sai ce min ai ba zai yi ba. Na ce to me yasa ba zai yi ba?
Wanda ya rantse sai ya kawo ayar da ta backing 'yan ta'adda up, wai wasulhu khair, kai ka ji wani son zuciya ba. Ai wasulhu khair, malam, ina jin kawai a batta inda Allah ya ajiye ta, ka a fassara ta da son zuciya. Idan ma za a yi amfani da ita, to a yi amfani da ita kamar haka: ko kun samu matsala da budurwarka, ko a shago, ko a kasuwa, ko a ofis, ko dai a wajen wani alkhairin, amma ba a inda ake zubar da jinin mutane ba ka zo ka ce wai wasulhu khair. Shi fa Alkur'ani haka yake, in dai za ka fassara shi da son zuciyarka, wallahi sai ya tona ma asiri. Kai daga yanayin daddagewar kama mutane za su gane wannan mutumin kazzab ne, tarkeke ma. Mu fa ba mahaukata ba ne, cikakkun masu hankali ne mu. Kai, akwai baiwar da idan Allah ya ma, kai ma ka sanya ma ita, ba fariya ba ne. Na rantse da Allah ina da hankali. Kamar yadda mataccen ta ce, "Ni yar masu kuɗi ce, kuke so ku yi dragging ɗinta." A'a, ita yar masu kuɗin ce, kar ma ku ɓata lokacin ku. So mu masu hankali ne, duk abin da ka faɗa ba wai hawa muke kawai mu zauna ba, sai mun yi check and balance. Ko da ba mu je Islamiyya ba, ba mu san komai ba, to amma fa muna sauraron wa'azi, mun ji fassara ta fi kala biyar, kai kuma taka sai ta zo daban. Haba ciyaman, saboda shiririta, Allah baya son shiririta da wannan banzan dogon turancin. Shine dalilin da yasa ya ce wanda ya kashe a kashe shi. Ko kafi Allah sani ne, jama'a? Saboda irin wannan shiririta shi yasa tun farko mu ba mu goyi bayan wannan sulhun ba, domin ba shi da amfani. An yi shi ya fi kala 70. Dan Allah, me bambancin wannan sulhun da gatanan gatanan ku? Ina ta zo mu ji ta shine amsar. Kai, ba kawai zaman lafiyar ko sulhun ne ba ma so ba, a'a, wannan shiriritar shine ba ma goyon baya. Billahi azim, idan zan ba da kai na sacrifice Najeriya ta zauna lafiya, wallahi zan bayar. Amma an zauna wai peace deal, an yi sulhu da ɗan ta'adda, amma ya haɗa bindigunsa ya tafi da su. Billahi azim ban yi niyyar yin dariya ba, na sha siga ciki na kulle ki, amma abin nan sai dai ban dariya. Ku duba fa, almost one hour wai ɗan ta'adda yana addressing ɗin sojoji da 'yan sanda da magazine sun fi guda 70 a wuyansa. To menene amfanin wannan zaman? This is a big shame, this is a national disgrace. Wannan zagi suke jawo country n nan. Kai, na yi da na sani da ban zama soja ba. Kai, amma iyaka masu hankali aka tura nan ko? Na rantse da Allah ina nan gurin, idan ba sai na ɗirme gayan nan ba, Allah ya tsinan albarka, sai dai a haɗe sama da ƙasa. Yanzu mene amfanin sauraron wannan? Kana jin maganganun sa ma ka san ba wani regret a ciki, yana magana with full confidence akan daidai yake. Yanzu let's say a ce an gama da wa'annan, sun yarda sun yi ceasefire, abin ma abin dariya. Kun san akwai different set of people irinsa, akwai su Bello Turji, akwai su Ali Kacalla, akwai su.
Ala Aleri kai, idan ma ya zama dole babu yanda za a yi sai an yi sulhu da mutanen nan, to fa dole a zo a yi raddul mazalim, dole wanda aka zalunta a mayan masa da haƙƙinsa. Gwamnati ta yadda za ta compensating ɗinsu? Shine abin tambayar. Sulhun nan kai babu yanda za a yi magana ta ma ta ramin da abin nan, domin kowa ya gani ɗan ta'addan shine yake ba da terms ɗinsa. Sun kashe uba, sun kashe uwa, ya za ku yi da wannan? Sun yi garkuwa, sun ƙona gida, sun yi zina, sun yi fyaɗe, to yanzu za su kawo iyayensu a daddanne kenan. In za a yi raddul mazalim, adalcin za a yi, ai su ma sai sun kawo iyayensu ko matansu, su ma an musu layi idan su ji yanda ake ji. Ƙarshen bidiyon nan ya ban dariya ma, 'yan ta'addan nan 'yan iska ne, wai yanda kowa ya zo lafiya Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Kai talaka kakkaɗau carbi.
Ka duba wannan abun, wai ana maganan wai ba a san inda suke ba. Ka duba yanzu ya zo ya tsaya ne, yan jarida suna hira da shi, wai ana maganan ba a san inda suke ba. Akwai sojan da ya ce kusan shekaransa 10 kenan, magazine ɗinsa biyu ne har yau. Ka duba abin da yake jikin wannan mutumin. Kuma wai a haka wai shugaban sojojin Najeriya da yake babban azzalimi ne, katon azzalimi ne shi Christopher Musa, kai azzalimi ne, wai zaka ce wani wai ka ba su umarni kawai da inda suka ga dan bindiga su harbe. Ku kara musu kayan aiki mana inda da gaske ne, in ba zalunci ba. Kai ka ji fa, ka duba wannan mutumin, ka duba wannan abin da yake gaban shi. Ta ya za a yi magazine biyu da je tunkari wannan mutumin? Ta ya za a fara wannan aikin? Su kun tara musu, sannan kuma kuna so ku tura 'ya'yan mutane su je a kashe su. Kuna nan kuna cin kuɗin mutane, kuna satan kuɗin ƙasa kuna ci. Sai ku zauna daga gindin es. Kai ka fito da kanka ka shiga cikin dajin mana, inda gaske ne ka fito a shiga da kai. Kaga idan baka bakunci can ba. Wai ka duba fa, wani wai har sun ba da, wai ya ba da umarni. Amma ka duba abin da wannan mutum yake da shi a gabansa. Su kuma biyu ake ba su saboda zalunci. Idan biyun ya kare ya zai kenan? Shikenan a kashe shi. Wannan kafin ma ya aikata biyun ma shi an aika shi lahira. Sai dai wani taɗin ba shi ba. Ka ji fa. Sai Allah ya saka mana wallahi, mugaye munafukai azzalumai. Wallahi sai Allah ya mana maganin ku ɗaya bayan ɗaya. Aji wani katon cikin ka wani wai ka ba su umarni. Da kai da umarnin sai na
A wayannan su ne 'yan ta'addan da aka yi sulhu da su a jihar Katsina a wannan satin da ta gabata, wanda an samu halartar manya-manya, ko in ce jagororin 'yan ta'adda wanda suke jagorantar manyan daba-daba wajen zuwa a yi kidnapping da zuwa a tashi ƙauye da zuwa a ƙona mutane suna sallah a masallaci a buɗe musu wuta. Jagororinsu ne suka samu damar halartar wannan taron domin a zauna a yi sulhu da su. Jama'a, manya-manyan 'yan ta'addan da suka addabi jihar Katsina da Zamfara, kusan cikin kashi 100 kashi 80 ɗinsu sun samu damar halartar wannan zama da aka yi saboda a yi sulhu. Wanda billahi lazi la ilaha illa huwa da suka gama taruwa buɗe musu wuta aka yi duka a kashe su. Abin da ya rage a cikin daji 'yan kaɗan ne saboda an kashe manyan su. Wallahi aka koma cikin dajin, 'yan banga kaɗai in suka koma daji sai sun murƙushe sauran da suke ciki. Dalilin na faɗan haka shine duk wani makami da suke takamar suna da shi, daga kan bindigogin da ake iya ɗora su a saman mota masu jigida zuwa AK-47 da su RPG ɗin, duka sun zo da shi don su nuna wa gwamnati cewa suna da ƙarfi. Sun fito da shi wajen taron. Abin da ya kamata a yi shine da suka ebo manyan makaman da suke takama da shi, suke ganin da shi za su ƙara tsorata gwamnati da mutanen gari don a fahimci cewa su sun kai, sai a kama makaman kar su koma daji da shi, a kashe su gaba ɗaya. Sauran al'umma da suka bari a daji mabiyansu abu a kashe su. Amma ba a yi haka ba, an yi zaman banza, an yi magana banza. Aleri ya yi magana ta banza, ya ce duk wanda ya kashe wa 'yan uwa da waya ya ba su haƙuri, kuma suka iba makamin suka koma daji. Amma idan ka je Kuje prison, za ka samu ɓarayin waya, za ka samu wanda ya yi dare, yawon dare ya fita, ba laifi ya yi ba fa. In ka je Kuje prison akwai wanda ma ina gaya maka wrong parking ya yi, amma yana gidan yari. Akwai ɓarayin waya, akwai ɓarayin mashin, akwai wanda turmin zani ya sata, akwai ɓarawon agwagwa, akwai ɓarawon kaza a Kuje prison. Amma wanda ya je masallaci ana sallan asuba ya buɗe wa mutum 30 da wuta ya kashe, gashi nan an yi zaman sulhu da shi, ana ba su haƙuri. Amma ɓarayin kaji da na akuyoyi da ɓarawon mashin da ɓarawon waya da wanda ya yi dare da wanda ya wrong parking yana prison a kulle. Abba Kyari, wanda in 'yan ta'adda suka ji sunan shi gaban su faɗuwa yake saboda sun ji sunan mala'ika. Kidnappers da 'yan Biyafara, Abba Kyari kaɗai suke tsoro. Yau shekaran shi 3 da kusan wata 7 yana kulle akan laifin da bai ji ba bai gani ba, saboda ya hana yaran ku 'yan ta'adda yin ta'addanci. To bari ku kawo ƙarshen shi, ku je ku ɓoye saboda su samu dama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai matsala.
Barayin kaji na kulle da barayin mashin da barayin akuyoyi, wanda suke kashe mutane, su ma mutane fyaɗe, su tada ƙauye, su kashe na kashewa, su ci abin duk abin da suka ga dama su muku, su fito kuma da bindiga.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Umar Bana ya fito takara a Maiduguri. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta yau yau da safe, inda yake bayyana ra'ayoyinsa akan fa shi da zai samu wanda zai tsaya masa a jihar Maiduguri, to fa zai iya fitowa takara, domin kuwa fa yanzu jihar Maiduguri tana buƙatar irinsu ne, cewarsa. Sannan ya yi magana fa akan cewar da za a samu mai girma gwamnan jihar Maiduguri ya tsaya masa, ko kuma dai vice president ya tsaya masa, to da fa zai tsaya ya yi ƙoƙari domin a gyara jihar Maiduguri. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku har kullum, sunana Umar Abubakar, wanda aka fi sani da Bana. A jama'a, ni ɗin nan haifaffen cikin ƙwaryar Maiduguri ne, kuma an haife ni a unguwar Kumshe, kuma mahaifina Kanuri ne gaba da baya, back and front. Mahaifiyata rabinta Kanuri, rabinta Shuwa. So ni indigene ne na Borno. Ba maganar wai kujera ta kwamishina ba, ko gwamna ko gwamna zan iya zama idan Allah ya tsaga, in Allah ya yi. Sannan na yi karatu daidai gwargwado, na yi karatu na addinin Musulunci, Muhammadiya kenan, kuma ina da ilimin boko daidai gwargwado. Abin da ya sa kuka gana natsu ina wannan magana, wato akwai wasu mutane da suke ƙoƙarin raina mana hankali ne a jihar Borno. Yana da kyau su sani ba asali suka fi mu ba. Yana da kyau su sani ba ilimi suka fi mu ba. Yana da kyau su sani wannan zalunci da suke yi a jihar Borno, wanda har suke tunanin sun taka kowa za su zauna lafiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk abubuwan da kake yi za ka sauka. Kuma idan ka sauka, a nan ne za ka gane lalle ashe shayi ruwa ne. A nan ne za ka gane ashe lalle lalle abubuwan da ka shuka wallahi za ka girba. Ni ɗin nan ni ne nake iya fitowa media, saboda media nan ne hanyata. Amma waɗanda ba sa magana suke kallon ka, wallahi sun fi ni rashin mutunci, sun fi ni shiri a kanka, sun fi ni rashin imani. Dan na tabbata duk abin da suka maka, wallahi kai ka jawo, kuma kai ka fara yi, kuma kai kake nuna mutane kai mara kunya ne. Ba ruwanmu da shekarunka, ko kai ka tsaga ƙasa kai, ko waye kai, ƙarya kake yi. Kuma kowa ya san wannan magana da wa nake yi. Kowa in dai kai dan Borno ne, wallahi ka san da wanda nake wannan magana, billahi allazi la ilaha illa huwa. To da wannan nake cewa al'umma, ina buƙatar wani mai kuɗi, wani mai arziki, wani attajiri wanda yake da interest ya ɗau nauyi na, zan tashi neman wata kujera a jihar Borno. Idan wannan ya gagara, to duk wanda Allah ya yi shine zai zama gwamna a jihar Borno. Ina buƙatar ya ni ɗin, ni fa nake magana, ina buƙatar a taimaka a bani kujera ta kwamishina na matasa, tunda ni matashi ne ai. So nake na zama kwamishina na matasa a jihar Borno, saboda mu ne muke jin koke-koken talakawa da matasa. Sannan kuma idan wani abu ya faru ko kuma wani abu ya gaza, wallahi mu ɗin ake kira a madadin a samu gwamnati. Wallahi mu da muke ba mu da komai, mu suke zuwa su samu su ce Bana da Allah, ko su ce Umar Waida da Allah, abu kaza ɗin nan wallahi kaza, muna shan wahala kaza. Mu kuma za mu yi bidiyo, sai kuma gwamna mai adalci shi Zulum ɗin sai ya bibiyi al'amarin. A cikin cabinet na gwamna Zulum, tabbas, especially kwamishinoni, wallahi akwai kwamishinonin da idan muka yi bidiyo, wallahi tallahi suna bibiya kuma suna magance wannan al'amari. Daga ciki akwai kwamishina ta Women Affairs, Hajiya Zuwaira Gambo. Allah ya saka miki da alkhairi, kin yi abubuwa da yawa, kuma koke-koken da talakawa suke yi kina iya ƙoƙarinki. Na biyu akwai Honorable Mustapha Gubio, tsohon kwamishina na RR, wanda a yanzu shine kwamishina na Works and Housing. Wannan bawan Allah, Allah ya saka ma, kai ma kayi abubuwa da yawa kuma kana jin koke-koken talakawa. Na uku akwai Right Honorable Distinguished Aliyu Muhammad Lawan Buba, wato Bamanga, kwamishina na Transport and Energy.
Tabbas wannan kwamishina, lalle kana iya ƙoƙarinka kuma kana jin koke-koke na talakawa, kowa sani. Na huɗu, akwai kwamishina na finance, wato Honorable Dalorima. Wannan bawan Allah, ba ma maganar ma kafin ya zama kwamishina na ma, tun kafin ya zama kwamishina yake yin abubuwan da wasu ma sun ɗauka kwamishina ne, sai kuma Allah ya bashi wannan kujera. To alhamdulillah. Na biyar, akwai irin su Bakin Zare, akwai irin su SA na gwamna, wato a Comrade Dauda Iliya, akwai dai ɗaya biyu ɗaya biyu. Akwai kuma chairman na party na jihar Borno, kowa ya riga da ya sani, shi ma yana iya ƙoƙarinsa. To akwai irin wa'annan mutane wanda tabbas za mu yabe su. Akwai waɗanda kuma maybe na manta ban ambaci sunansu ba, su yi haƙuri. Amma ni ɗin na san akwai waɗanda idan na yi bidiyo suna kira na ma su ce, "Bana wannan abu da kake faɗa a wacce unguwa ce? A Bulaburin garan nan ne? A Umarari ne? A bayan kwatas ne? A Mafoni ne? A ina ne mutanen nan? A Wulari ne?" Mutanen nan za su bibiya su je su magance wannan al'amari. To haka muke buƙata. Ina kira ga gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya zama gwamna a shekara ta 2027, ni ina buƙatar a taimaka min a bani kwamishina na matasa. Akwai abubuwan da insha Allahu za mu yi wanda lalle muna za mu share wa mutanen Borno da matasan Borno hawaye. Sannan kuma daga ƙarshe, duk wanda yake buƙatar ni Umar Abubakar Bana a bani kwamishina na matasa a 2027, dan Allah ya danna min ɗaya, 1. Idan ma baka buƙata, dan Allah ka danna min 2. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga yadda 'yan masana'antar TikTok suka fito suke ta farin ciki bayan da aka kwamashe wani babban ɗan ta'adda, inda fa mutane daban-daban suke fitowa suke faɗar ra'ayoyinsu akan wannan sulhu da aka yi a jihar Katsina, inda wasu mutanen suke faɗan alkhairi, wasu kuma suke faɗan akasin haka. Inda dai mun samu fayafayen bidiyon mutane uku, wasu manya-manyan 'yan TikTok ne a ciki dai har da Aminu J-Town da kuma Suwaiba da dai sauransu, inda dai kowanne daga cikinsu ya tofa albarkacin bakinsa. Kuma mun tabbata kun kalli faifan bidiyon da kanku, kuma ya kamata ku yanke mana hukunci a comment section, sai ku faɗa mana shi menene hukuncin da kuka yanke. Sannan kun ga yadda Umar Bana shi ma yake neman ƙarfin gwiwa ga manya-manyan jihar Maiduguri da su fito su tsaya masa domin ya fito takara, inda dai idan ya fito takara a ambition ɗinsa ko kuma dai a shi abubuwan da yake son yi, zai so ne fa ya gyara jihar Maiduguri ta fannin tsaro da kuma lafiya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.